Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Abbas Sani Abbas, tsohon kwamishinan jihar Kano, ya bayyana cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya roke shi ya kai shi gaban Sanata Barau Jibrin ya karɓe shi zuwa jam'iyyar APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Wani rahoton da wakiliya ta tabbatar, tsohon kwamishina na jihar Kano ya bayyana cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya roke shi ya kai shi gaban Sanata Barau Jibrin domin ya karɓe shi a jam'iyyar APC. Kamar yadda wakiliya ta sanya a shafinta na Facebook, ta ce ta dumi duminta, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya roke ni inda ya nemi alfarma a wajena kan na kai shi wurin Sanata Barau Jibrin ya karɓe shi zuwa jam'iyyar APC, in ji Abbas Sani Abbas. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya nemi alfarma akan na kai shi wurin Sanata Barau Jibrin ya karɓe shi zuwa jam'iyyar APC. Sai dai a wannan rahoto jama'a da dama sun cika da mamaki, yayin da wasu suna ganin wannan rahoto karya ne. A wani labarin kuma za ku ji 'yan ta'addan ISWAP sun hallaka akalla manoma da masunta 23 a wani hari da suka kai a jihar Borno. 'Yan ta'addan ISWAP sun kai harin ne da safiyar ranar Alhamis a ƙauyen Malam Karanti, wani yanki mai nisa da Baga a karamar hukumar Kukawa a jihar Borno. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, Zagazola Makama, ya bayyana haka a shafinsa na X. 'Yan ta'addan na ISWAP sun kai harin ne duk da yarjejeniyar zaman lafiya da aka kulla tsakanin mutanen yankin da 'yan Boko Haram. Majiyoyi da mazaunan yankin sun bayyana cewa mafi yawan waɗanda aka kashe manoma ne, manoman wake ne daga Gwoza, waɗanda a baya sun cimma yarjejeniyar zaman lafiya da wani ɓangare na Boko Haram. Sun kulla yarjejeniyar ne domin samun damar noma da kamun kifi a cikin yankuna da 'yan ta'adda ke da iko da su, da sharaɗi za su ringa biyan haraji akai-akai. Sai dai kauyen Malam Karanti, wadda ke kimanin kilomita 60 daga garin Baga, na ƙarƙashin ikon wani ɓangare na daban na ISWAP, wadda aka fi sani da sananin sanya dokar iko a yankuna da ke karkashinsa. Wani ɗan sa kai ya bayyana cewa mayaƙan sun shigo ƙauyen Malam Karanti da misalin ƙarfe 9 na safe, suka tattara manoma da masunta, suka kashe mutum 23 bisa zargin haɗa kai da 'yan Boko Haram. 'Yan ta'addan sun bar wani tsoho da rai, wadda daga baya ya koma cikin gari ya bayyana abin da ya faru. Suna zargin waɗanda suka kashe da haɗa kai da Boko Haram da kuma sabuwar dokar ISWAP. Mafi yawansu manoman wake ne daga Gwoza da ke biyan haraji ga Boko Haram domin su yi amfani da fili noma. Wani ɗan sa kai. Kokarin ceto gawarwaki ya cutura saboda mayaƙan sun dawo sun buɗe wuta kan mutanen da suka je ɗauko su, lamarin da ya tilasta musu janyewa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.